لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وغير ذي تقى يأمر الناس بالتقى، طبيب يداوي الناس والطبيب عليم. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya kawo mu wannan lokaci a wannan rana, kuma za mu ɗaura karatunmu na littafin Al'adabul Mufrad na babban malami Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari. Allah subhanahu wataala ya ji kansa da rahama. Za mu tashi ne insha Allah a babu tahwilil ismi ila al-ismi. Babu tahwilil ismi ila al-ismi, babu da zai mana magana kan canza suna zuwa wani sunan, ma'ana a canza suna zuwa wani suna. Sai an sanya suna, kila sunan bai da kyau, bai da ma'ana, bai ba da ma'ana wanda ke ma'ana mai kyau, sai a canza shi. Allah ya mana dacewa. Hadisi ɗaya tilo da ya kawo a babu ya ce: حدثنا سعيد بن أبي مريم قال حدثنا أبو غسان قال حدثني أبو حازم عن سهل قال: أوتي بالمنذر بن أبي أسيد إلى النبي صلى الله عليه وسلم حين ولد، فوضعه على فخذه، وأبو أسيد جالس. وأبو أسيد جالس، فلاح النبي صلى الله عليه وسلم بشيء بين يديه، وأمر أبو أسيد بابنه فاحتمل من فخذ النبي صلى الله عليه وسلم، فاستفاق النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أين الصبي؟ فقال أبو أسيد: قلبناه يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: ما اسمه؟ قال: فلان. قال: لا، لكن اسمه المنذر. فسماه يومئذ المنذر. Wannan hadisin da aka samu da wannan isnadi har zuwa ga Sahal, shi ko daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce: utiya bil Munzir ibn Abi Usaid. An zo da Munzir dan Abu Usaid. Yanzu da aka ce utiya bil Munziri bin Abi Usaid, an zo da Munzir dan Abi Usaid. Yanzu wannan za mu ce ibnu, za a ce ko ibnu? Utiya bil Munziri bin Abi Usaid ko utiya bil Munzir bin Abi Usaid? Wanne ne daidai? Bil Munzir. Eh, ina nufin Munziru mene? Ibnu ba ibnu ne ko ibni? Wanda ya faɗa kuma ya ba da ibnu na utiya bil Munziri. Wannan Munziri din Munziri ne, tun daga bawon ga harafin jarra ko ya zama majrur ne, ismu majrurun bi bil ba wa alamatu jarri al kasra. Eh, yanzu wannan ibnu ne ko ibni? Muka ce mun utiya bil Munziri saboda me? Eh, saboda idafa ne. Idafa da me? Da me aka jingina shi? Eh.
Badal ne, malam.
Masha Allah, badal shi ne abin badal ne. Badal kuma yana daga cikin tawabi, yana bin abin da ya zama.
Da Munzir dan Abi Usaid ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa gun Annabi tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi, hina wulida, a yayin da aka haife shi, ma'ana yana jariri kenan. Dan dama sukan zo da yara kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa musu albarka. Wani lokacin ma shi manzo Allah shi zai sa sunan. Fa wada'ahu ala fakhidhi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daura shi akan shi ne cinye shi. Wa Abu Usaid, shi kuma Abu Usaid jalisun, wa Abu Usaid jalisun, shi Abu Usaid yana zaune, shi yana zaune, ma'ana yana zaune a gefe kenan, shi dan shi ne. Yake cewa ce fala annabi sallallahu alaihi wasallam bi shay'in bayna yadayhi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shagaltu da wani abu wanda yake gaba gare shi, wani abu na gaba gare shi da ake yi hakan, sai shagaltu da wannan abu. Akwai wani al'amari a gaban shi a lokaci, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shagaltu da wannan abu, shi ne bi shay'in bayna yadayhi. Sai ya ce wa amara Abu Usaidin bibini, sai umarci Abu Usaid da ɗan nan nashi, fahtumila min fakhidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ɗauke shi daga cinyan manzon Allah sai mutum Allah su tabbata a gare shi. Sai ya ɗauke shi. Wa amara Abu Usaidin bibinihi, yau afwan, wa amara Abu Usaidin, a ganin da zaga wani lokaci na hauki abin da ke shan wahala. Wa amara Abu Usaidin, Abu Usaid ne ya umarni, shine fa'il Abu Usaid haka. Wa amara Abu Usaidin bibini, sai Abu Usaidin ya umarni da ɗan nan nashi, fahtumila in fakhidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, aka ɗauke shi daga me? Daga cinyar Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi, tunda ya ga Annabi yana ne akwai wani abu a gaban shi da yake abin nan, to ya shagaltu da wannan abu, sai ya ɗauki, ya ce ya umarni, ya ce a ɗauki ɗan shi. Abu Usaid shi ne fa'il. Wa amara, amara fi'ilu menene? Madi. Sannan Abu Usaid shi ne fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi me? Ad-damma. Ina damma take? Eh, akwai. Wa amara Abu Usaid, yanzu wa amara Abu Usaid ne za mu ci. To ina damma yake? Fa'il ne ko? Eh, one time. Eh, a dawo ina wannan fa'ilun ne, fa'ilun marfu'un, alamatu raf'ihi ne Abu Usaid din.
Wannan sibatun nun, tabbatar da nun akan abun nan. Yanzu akan abin da ya shafi wannan, tunda mun dan haska, menene alamar fa? Har yanzu kana da akan ja'a Abu Usaidi. Bari mu gani. Fa ammal wa, fa ammal wa fatakunu alamatan lirraf'i fil asma'il khamsa fi jam'i mudhakkar salim wa asma'il khamsa. Abu biyu take zama alamar fa jam'i mudhakkar salim. Kan zaka ce ja'a al-muslimuna, ja'a fi'l madi, al-muslimuna sai zama menene? Fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'i al-wa, li'annahu jam'i mudhakkar salim. Sai me? Wannan wa ammal, wannan sai ya zama na biyan shi ne menene? Asma'ul khamsa: abuka, akuka, hamuka, menene, wa wannan fuka wa zumari. Abuka, akuka, hamuka, wannan wa fuka wa zumari. Dan da haka abu din da yanzu alamar fu'a na shi ne menene ba kawai? Saboda mene zaka ce wannan fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi alwa haka nan, li'annahu min asma'il khamsa, yana daga cikin asma'ul khamsa, wa huwa mudafun wa Usayd mudafun ilayhi, shi kuma mudafun ilayhi majrur ne. Haka mudafun ilayhi da majaz majrur. Allah ya mana dacewa. Eh, a ci gaba da namu ko kuma karatu. Eh, wata za ga yayi abu ne haka kawai baki da ke cewa wasu ne suna abin nan, wani ya ce mu biyu ne Adam lokacin a gurbin wancan, sai ya ce ja'a aiki ta ce, ya ce Adama ne kenan, wani ce Adamai ne. Ni aka ta abin nan. Wani malamin mai taɓa cewa ni da ya tashi zai abu ne ce ja'a abuka abika abaka, shi kenan kawai ya haɗa guda uku a ciki dai akwai ɗaya biyu. Ya suka ce mashi mai daidai cikin ukun nan da ya san za a faɗa. Ja'a ya ce abuka, ja'a abaka, ja'a abika.
Sharhi da malam ya yake cewa ce dan da manzon Allah ya ce aina sabiyu, ina yaro? Yace a cikin wannan yake cewa ce zaka fahimci tawazu'un annabi, fi tawazu'un nabi sallallahu alaihi wasallam wa husnu mu'amalatihi lis-saghir wal kabir. Akwai tawazu a nan na annabi tsira da mace Allah tabbata a gare ka fahimta, da kuma irin kyakkyawan mu'amala da yake da me as-saghir da kuma me al-kabir. Manzo Allah da yara kanana da manyan duk zaka yana mu'amala mai kyau da su. Babu wani wanda zai mu'amala da annabi sallallahu alaihi wasallama a ce ya me ya ga ya zo yana da dama, yana abu da yana mu'amala mai kyau. Domin kaga kamata ya mu kwatanta kwatanta, fa tashabbahu in lam takunu mithlahu. Sai mu dan kwatanta mu ba za mu iya kasancewa ba irin shi ba. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Amma ba wai kai da ayi mu'amala da kai a ce a ta Allah ba dai ba haka. Wannan ya zo ka cuce shi, wannan ya zo ka cuce shi. Akwai wanda daga cikin malamai, Malam Musa, shugaban majalisar malamai, yakan je ce to su sahabban nan ya zo ta'aliki mana wa'azi, galibi shi ke ta'aliki, Allah ya kara mashi lafiya. Yake ce ya ce su sahabban nan idan suka tashi suna magana cewa suke wa mutane su ce me kunu ce amsalana, ku zama irin muna muku wa'azi, ku zama irin. To amma yanzu mu mutum da wani zai iya cewa zama irin shi? Allah mu gani mutum da zai cewa kalli yara kana ku zama irin, sai ku haɗa ido da wani wanda ka taɓa cutar shi, sai zai zama irin kuma cuci ya haɗa ido da wani wanda ka taɓa mashi mummunan mu'amala, kuma ka ce a zama irin ka. Kaga duk abin zai zama wani abu na daban. Allah ya ba da dacewa. Hali mai kyau na da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tawadu din shi a nan gurin da kyakkyawan mu'amala. Duk wanda ya mu'amala da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya abun nan. To kuma irin wa'annan abubuwa haka nan mutum na yi ne ya dinga mumarasa na gyara abubuwa har Allah subhanahu wa ta'ala ne ya taimake shi a irin abun nan. Akwai wanda za ga shi Allah kan bashi mu'amala, iya mu'amala ne, amma akwai wanda za ga yana da kaushi, a hankali hankali ko zai iya canzawa. Ka gani zai iya canzawa daga wannan mu'amala daga ya koma wani daban. Allah ya mana dacewa. Sai ya ce mai gaba. Ya faƙala Abu Usaid, sai Abu Usaid ya ce faƙala Abu Usaid, sai Abu Usaid ya ce qallabnahu ya Rasulullah. Ya qallabnahu, yake cewa ya Rasulullah, yake cewa wannan yaron haka nan a mun mai da shi ya ma'aikin Allah. Qallabnahu asalin mai ake cewa kan juyawa, mun juya da shi, ma'ana mun gida da shi. Qallabnahu ya Rasulullah. Akwai ruwaya na Muslim ya ce fa aqlabu, abin da ya abin da kenan, faraddu yake cewa ko ila wa sarafu ila manzili, sun juya da shi, sun mai da shi zuwa gidan shi. Sai manzo Allah da ya manzo Allah ya ce kala, ya ce masmu, ya ce me sunan shi? Da ruwa duk da haka kaga wani ya faɗa ne na ku ɗauke shi kawai shi kaza kaza. Manzo Allah ya ce mun juya da shi, mun kai shi gida ya ma'aikin Allah. Sai ya ce masmu, me sunan shi? Shi kuma yanzu wannan abin yayi ne dan wulakanci, ya ce an wulaƙanta shi. Sai suka manzo Allah ya shagaltu da wani abu. Wala eh jariri to A to kai ka sani majalisar manzo Allah a waje.
Kuma jariri ne Kuma jariri ne a waje da sauransu.
Wala mutar ko kai ma kai halarta majalisar manzo Allah ba waje ba ne. Eh, wanda haka ne sharhi ne ya yi kai tona jariri ne kila jikin shi bai Ta magana saboda ai ba ƙaramin ɗan wulakanci ba ne wa'annan ba ƙaramin yan kaza kaza za ka babu uzuri. Allah ya mana da kyau. To ya ce me sunan shi? Kala ya ce, sai ya ce fulanu, ya ce wani ya sunan shi. Ya faɗa wani suna wanda menene sunan bai dace ba, suna ne wanda yake bai bada ma'ana ba. Eh, Allah na ya Rasulullah yake ce, kala yake cewa masmuhu? Kala fulan, ya ce wani. Dan ba a faɗa sunan ba ne, an ɓoye sunan ne. Kuma sahabbai suka yi haka. Za ka ba idan mutum ya mance da sunan ba, wani lokaci aka wani ya aikata mummunan abu sai a yi ibhamin sunan shi, wani abin da bai dace sai a yi abin da dan kada ka zo ka dinga wani wani ne. Amma mu wani abin alheri shi muke boyewa galibi, amma da ya yi sharri wani mummuna ka zama ya zo ya fice, kai wallahi abin yana ta damu, yanzu yana ƙoƙarin ya ga jawo hankalin mutane, abin da abu da yake menene ya faru? Ai malam Adam ɗin nan wallahi shi ne ya aikata kaza, abin ya damu, kuma ƙarya ne, wallahi bai dame shi ba. Yanzu yana ƙoƙarin ya yaɗa ne, shi zai fara da irin wannan abu, ai kaza kaza ai. Amma da wani abun alheri ne zai aikata, ba zai zo ya ce mi ba, ya ce ka ina farin ciki da abu, sai ai mana ana ɗin nan kaga aiki kaza ne na yi za ka to haka ɗabi'a yake. Amma su sabbin za sai a koyi sunan su, za su da yawa aka yi wani abu yake a koyi sunan wani, ba wai da ba su sunan shi ba. Ce kwana yake cewa ce ya ce fulan. Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, Allah subhanahu wa ta'ala ya jikin shi da rahama, yadda wani a sharhin da yake cewa ce qala al-Hafiz, shi da suka yi itlaqin Hafiz suna nufin wa? Ibn Hajar al-Asqalani. Huffazin suna da yawa. Idan kuma aka ce qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, duk da akwai masu fahimtar kanin wannan, zai ce aka ce Hafiz ko al-Hafiz, a ce Ibn Hajar, wannan bai kamata ba. Da aka yi Allah ya wani yace lam aqif ala ta'yini, yace fa ka'annahu kana sammahu isman laysa mustahsanan fa sakata an ta'yini aw sammahu fa nasiyahu ba'd ruwat. Yace shi abin da Ibn Hajar yake, yace ya yi iyakar binciken shi, research gurin sharhi kenan a cikin Fathul Bari, yana sharhin hadisi da cikin Fathul Bari, sharhin Sahih Bukhari, sai ke cewa ce nayi ban samu na tsinkayi wani suna ba a duk iya binciken da nake na ruwan hadisin. Yace to zai iya yiwuwa ya mishi suna isman laisa mustahsanan, ya mishi suna wanda yake ba mai kyau ba. To kaga sai aka ɓoye. Eh, yace faskata an ta'ayini, ko kuma ya faɗa suna haka nan fa nasiyahu ba a duba wani ɓangare na marwaita suka manta suna. Sai ga ce fulani, yace to zai iya wanda haka. Eh, yace qala, yace me? Sai manzo Allah ya ce la, lakin ismuhu, yake cewa al-Munzir, yake cewa ce, yace a'a, manzo Allah ya ce akan suna, kaga an faɗa suna ne wanda yake bai dace ba. Wannan zai ƙara ƙarfafa wancan magana suna. Ya ce a'a, ya ce sunan shi ne al-Munzir. Sai manzo Allah ya samu shi ya ce Munzir. Fa sammahu yawma idin al-Munzir, sai aka mashi suna a wannan lokacin al-Munzir. Kaga ya canza suna. Eh, inda mutum zai abin ce to ba zai abin nan ba, kamar yadda wani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya faɗa sunan shi da sunan al-Huzn, sunan shi al-Huzn. Ba sai ba kuma karanta abin nan, manzo Allah ya ce mishi, an karanta, manzo Allah ya ce canza suna, ya ce ne ba zan canza sunan da babana ya samu. Sai wannan sunan naka al-Huzn, sunan zai ce a ina, sunan da babana ya samu ba zan canza. Sai to wanda haka da sai da ya zama cewa family da haka da ka gansu ka ga huzn, duk wani abu kana ganin su za ga asar na huzn, haka abin ya family din wanda shi za ana kyautata suna. In mutum zai yi abin da suna, ka kyautata suna, kada ka tsaya kana ta neman sunan da babu irin shi a unguwa. Kan kyautata suna da sunaye masu kyau. Wannan kenan. Maza Allah ya ce mashi ce al-Munzir sunan shi, shikenan kuma ya karɓa.
Yake cewa manzo Allah ya mutu Allah tabbata a gare shi ya ce akhnal asma, mafi shine munin suna. Aka ce akhna ma'ana afhashu wa afjaru. Abin da ake ce ma alkhana shine alfushu. To akhna mafi munin suna shine ma'ana. Ya ce shine me? Ya ce inda Allah abu Allah subhanahu wa ta'ala rajulun, shine mutumin da yake tasamma, ya zama to ya yama kanshi suna, wanda yake ya ma kanshi suna haka nan da menene rajulun tasamma, ai samma nafsu shi aka ce tasamma ma'ana shi ma kanshi sunan nan, ko kuma dai aka mishi yadda ya mishi sunan ya yadda sai mishi suna haka nan malakul amlak, mai mulkin masu mulki. Mun karanta wa'annan hadisan a wani littafi, wani a da ya misali ne mun karanta a da ya misali yawa ya kai ka tuna akwai wanka na zama rubuta sai ma kai aure to kan yi rubuta. To malakul amlak shi ne makaranta da irin wa'annan abu a cikin Kitabun Tauhid. To irin mai mulkin masu mulki, ba daga kiran mutum da irin wannan. To wannan irin mafiya munin suna kenan ana itlaqin shi. An fahimci abin nan? Malakul amlak shi ne ma'ana. Ko menene malikul ya fi abin nan, malikul amlak, wanda yake jam'i na malik kenan. Aka ce malik da malak suna da bambanci. Waye malik? Aka ce malik, me fasarar shi? Malak ba mala'ika. Yadda haka malak mala'ika guda ɗaya, malik kuma ba sarki. Yasa malikul amlak, mai mulkin masu mulki, shine abin nan. Allah subhanahu wa ta'ala mana dacewa. To wannan shine mafi munin suna. Akwai wanda suke kan irin wannan layi, kamar me kenan? Eh, qadil qudat, duk mun yi shi a cikin Kitabun Tauhid. Alƙalin alƙalai na ina? Sai a faɗa wani wuri, amma kada babu kyau irin idlaƙin da irin wa'annan alƙalin alƙalan musabaka. To ga mun san ai ana abin da alƙalin alƙalan Kaduna, Chief Judge, alƙalin alƙalan Najeriya. Wanda haka abin da babu wani abin da aka wani. Eh, alimul allama. Wannan Allah ya mana da cewa shi ne sanar da allama. Wannan ai bai da bai zai shiga wannan babu ba zai shiga cikin abu ba. Sai da suna ne wanda yake akwai shi ne ma'ana prison a cikin. Za ga duk wanda zai kai matsayin a ce yana da ilimin da za a ce mashi abin da, to za ga zai dinga kin irin wannan suna. Kamar za ka samu irin malamai su ce mutum in kana kiran sa za ga mutum yana kauce ma irin wannan abu. Mu ne da wani lokaci aka rubuta suna in baka sa sheik, doktor, imam, kaza kaza ka sa mashi wa'annan ba sai ya ji haushi. In gaita shi kai ma sai ya ƙi zuwa. Akwai waɗanda suke haka. Akwai malaman da in gaita za ka yi haka nan sai an dinga ina za a sa sunansu, irin da ake rubuta suna a kati. Mun taɓa irin katin da na dinga ganin irin wannan abu. Wai in aka sa sunan malamin nan a sama wannan, a ce wai an jera sunayen wannan bai zo ga sunan shi, wannan sunan ne a sama, to ba zai zo ba. An raina mashi wayo. Mun taɓa yin wani abu wanda haka aka dinga canza sunayen. Shi katin da za a kai ma wannan sai a fara sa sunan shi a sama. Katin da za a kai ma wannan sai a sa sunan shi a sama. A je a canza irin shi ɗan shafin. Za ga mai printing, to ga yanzu za ka canza wannan wannan. Katin da za a kai musu a kai, domin idan aka sa sunan shi a ƙasan